Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku littafin Ƙarayin Inna Delu, wallafar Maman Afra. Abba yana zuwa ya ga abin da ke faruwa. Ruwa aka ɗauko aka shiga sheƙa wa Jauro har ya farfaɗo yana cewa, "Baby, dama ba za mu rayu tare ba. A daren farkon mashe zan mutu ko amarcin ma ba mu fara ci ba," ya faɗa yana sambatu. Su kuwa kowa jinin jikinsa ya sha. Sai da ya dawo hayyacinsa suka yi masa kama-kama suka nufi ɓangaren inna da shi. Sun doshi ɓangaren innar kenan sai ga inna ta fito tana ɗan tari tana cewa, "Baby Jauro, ina kake?" Ganin su baba ɗauke da Jauro ya dakatar da inna ta shiga rafka salati tare da sanya kuka tana tambayar menene ya same shi. Bas tanka mata ba don so suke su je su ajiye shi don nauyi ma kaɗai ya ishe su. Tun daga bakin ƙofar take rafka uban kuka wai an kashe mata ango, babu wanda ya tanka ta har suka shigo falon aka kwantar da shi akan kujera. "Wayyo masoyi, wayyo Allah na, wane ne ya maka wannan aika-aikan? Wani ɗan baƙin cikin ne wanda yake so ya shiga tsakanin amare da amarci?" Ina ta faɗa tana rushewa da kuka. "Wayyo bayana Delo, ai kawai in faɗa miki na ɗauko gayan tuwon nan kawai sai ji na yi an yi sama da ni, ni dai ban sanya aka yi ba sai gani na na yi na zube a ƙasa, aka yayyafa min ruwa. A radi na ɗauka mutuwa na yi ake min wankan gawa da ruwan, ashe dai ina nan da raina," ya faɗa cikin ƙasa da murya irin na mai jin jiki yana sakin kuka a hankali. "Yan abin da malam ya hana ni faɗa, wane ne a cikin ku ya yi masa wannan aikin?" Ta faɗa tana kallon baba da Abba. "Inna, santsin tayis ne ya kwashe shi," Abba ya faɗa. "Wallahi Delu ƙarya ne, har ihun kwarto fa aka yi min akan naje ɗaukan gayan tuwo." "Wane ne ya yi maka ihun?" Ta faɗa a zafafe don har kishi ya yi wa zuciyarta da mikiya. "Matar wannan yaron Umaru." "Allah na tuba, ka yi min aikin gafara, yanzu me za a je wa kwartanci a wannan matar a ƙeƙashe, ko ina babu mamora. Yo ai ko Umaru ina ga haƙuri yake yi da ita," ina ta faɗa tana harare-harare. Wai ta ganni da gajeren wando. "Yo ai ka gama zubar min da ɗanyen mutuncin Jauro, yanzu dama haka ka fita tsirara da ɗan kamfai har ka bari matar ɗana ta gama gane sirri na saboda son ka ja min raini. Ai ni ɗazuma ƙayar nan ce ta hana ni yi maka magana. Kuma kana fita sai na samu tsoka na malmale ta na haɗiye sai ji kake muɗuk ƙayar ta wuce. Ni fa ban bari ta gane ni ba, dan baya ma na juya mata na yi tafiya ta ɗauko tuwon. Rufe min baki. In ban da dai ta gayyara, ya za a yi ka kawo wa amarya kifi sai ka ce wata amaryar kyankyaso? Maimakon ka kawo min katuwar zabuwa in ci in ƙoshi har in yi guntun wanda su Shatu za su ci da safe. Dama Shatu sai faɗi take yi in ajiye musu kazar amarya, amma dan ka jawo min gori ka kawo min wani busasshen kifi mai zaƙo-zaƙon ƙaya, gashi ta maƙale min a maƙoshi. Inna, bari mu tafi sai da safe," Baba ya faɗa ganin maganar bata shafe su ba. "Umma ta gaida Asha tunda kun gama gane babanku da ɗan kamfai," ta faɗa tana jifansa da harara. Babu wanda ya tanka mata suka fice sumi-sumi. "Wayyo bayana, samo ruwan ɗumi ki yi min gashi," ya faɗa yana mele baki. Wata uwar harara inna ta jefa masa baki sake sannan ta ce, "A'a Jauro, bana son ɓoye-ɓoye. In ka san babu wani bayani a tare da kai ba sai ka biyo min ta bayan gida ba. Amma in ba so kake na fara tunanin makomar amarci na ba, kai za ka tashi ka zage domin taryar amarya a baje basirar tunanin sarrafa komai da komai, a yi gagarumin yaƙi. Amma saboda tsabar lalaci kake maganar wai na kawo maka ruwan ɗumi. Ai na ɗauka ni ce zan buƙaci ruwan ɗumin ba kai ba. Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Yanzu ashe Delu har ni zaki fara tunanin babu abin da zan iya taɓukawa? Sai ka ce wani sauna kira mana shashasha in kaga sakarai mu taho tare. In ma banda wannan tsautsayin da ya same mu, ai da yanzu labari ya canja. Ni nan da kika ganni jarumin jarumai ne, awa 7 fa nake kashewa a baya, bare kuma yanzu da na samu wacce nake so, ai sai kuma yanda hali yayi." Wani irin washe baki inna ta yi jin abin da Jauro ya faɗa, dan ita da har ta fara sarewa da al'amarinsa. Haka ta tashi ta samo ruwan ɗumin don ta ɗan gargasa masa inda aka doka da sandar.
Kafin ya ɗan warware yana zaunawa da ƙyar. Bayan ya ji ɗan dama-dama ya tashi suka koma ƙuryar ɗaki. Har suna shirin kwanciya Inna ta tuna bata rufe ƙofa ba, don haka ta fita domin ta rufe musu ƙofa. Tana fita Jauro ya tashi da sauri ya ɗauko wata leda aljihun rigarsa, da sauri ya buɗe ya lakuci magani ya shafa a jikinsa. Da sauri ya maida ya ɓoye ya koma kan gadon ya lafe. Inna tana gama rufewa ta dawo ɗakin ta kashe fitila ta ƙarasa kan gado. Can sun yi nisa da shirin cin amarci sai kawai suka fara jin wani sauti ana cewa, "Delu, Deluna, taho mana Deluna." Muryar Malam marigayi mijin Inna ita ce ta karaɗe falon Inna wanda suke jin sautin har cikin ƙuryar ɗakin da suke. Wani irin zabura Jauro ya yi tare da ƙara ƙanƙame Inna. Cikin razana da gushewar hankali tare da tsoro, Inna ta sanya hannu biyu ta hankaɗe Jauro don jin wani irin tsoro take yi. "Angon naki kike turewa a daren amarci? Haba Deluna." Ta ce, "Haba Jauro, ba ka jin muryar fatalwar malam duk ta karaɗe ɗakin? Wani irin cin amarci ana zaune ƙalau? Ai in dai amarci ne na haƙura, ko so kake in ci amarci fatalwa ta tafi da ni yanzu? Ai wallahi wannan malam an yi ƙudurarre. Yanzu baya duniyar ma sai ya haramta min more rayuwata duk irin burin da na ci akan ranar nan, amma sai da Delu ina kallon ki ke da sabon mijin naki. Ashe dai dan dole sai da kika yi auren nan ko? To cin amarci dai haramun giya a gidan liman, babu wani amarci da za ku ci, idan kuma kuka ƙi ji to tabbas ba kwa ƙi gani ba. Don haka ku taso ku bar ɗakin nan yanzun nan, idan ba haka ba yanzu ku gan ku a makabarta." Abubakar ne da ke ƙasan kujera wanda tun fitar Inna da ta bi bayan Jauro da ya tafi ɗauko tuwo. Ya shigo ya shige ƙasan kujera. Shi ne yake magana a cikin kofin silba ya toshe hancinsa ɗaya. Yake muryar malam don ya ci alwashin babu wani amarci da za a ci. Ai jin ya ce su bar ɗakin ai a sukwane suka fara rigirgen sakowa daga kan gadon, kowa jikinsa na karkarwa. Inna ce ma ta yi ƙarfin halin saka wani zurmeman hijabi. Da rarrafe suka fito, jin haka ya sa Jauro saurin zubewa rigijib a ƙasa har sai da ya ji raɗaɗi a gwiwoyinsa. Amma haka ya daure don shi yanzu da za a ce ya bar garin Kano ma gaba ɗaya babu abin da zai sanya ya zauna don ya tsorata sosai. Haka suka rarrafo Jauro a gaba Inna tana bin sa a baya. "Jauro, wato don ƙarfin hali ɓarawo da sallama sai da ka auri matata ko?" Suka tsinkayo muryar Abubakar da yake magana a matsayin malam. "A yi mini afuwa ranka ya daɗe, na tuba na bi Allah da manzansa a yafe min. Ai ni idan ka ganni a lahira kai na aka yi, Delu ce ta matsa min aka yi auren nan, amma ba a san raina ba." Jauro da ke duƙe ya faɗa yana rarrafawa yana sakin nishi kamar wani raƙumin da ya kwaso gajiya. "Allahu akbar kabiran, wallahi Jauro ka ji tsoron Allah. Ni ce ma na matsa maka? O ni Delu, bar ni in mutu maza su kai ni ba mata ba. Ku rufe min baki, kai kuma ka koma cikin sauri ka sanya kayanka." Abubakar ya faɗa da ke kallon su dan ƙasan kujerar da ɗan faɗi kuma kofin silbar ƙarami ne, sai dai ruɗewar da su Inna suka yi ta hana su gane cewa ga daga inda maganar take. Wani salati Jauro ya ɗauka a ransa dan ya ma manta da yanda yake. Da sauri ya yi kwana, don dama kwana ba sai mota ba. Ɗakin ya nufa ya sanya gajeren wando. Ya dawo suka ci gaba tafiya domin barin falon. Suna zuwa Inna ta miƙe tana karkarwa ta buɗe musu ƙofa suka rankaya a guje. Suna fitowa Jauro ya nufi hanyar ɓangaren Kande. Cikin sauri Inna ta janyo shi sai ga shi a gabanta. Ta ce, "Wallahi baka isa ka kai mata kwana na ba." Ta faɗa tana haki. Ya ce, "Haba Delu, ni yanzu da nake neman mafakar fakewa kwanan me zan kai mata? Ni da zan samu na ɓoye wa fatalwa, amma ke kin saka kishi a ranki." Banza ta yi masa ta nufi ɓangaren Abba, ya bi bayanta. Sauri suke yi kamar su faɗi ƙasa har suna neman tuntuɓe. Da ƙarfi suka shiga buga ƙofar, Abba ne ya zo ya buɗe bayan ya tambayi waye. Inna ta tabbatar masa da su ne. Yana buɗewa suka shigo a kiɗime suna zara idanuwa don har sai da Jauro ya buge Abba ba tare da ya lura ba. "Lafiya Inna?" "Ina fa lafiya, ubanku ne ya yo fatalwa ya zo ya hana mu cin amarci saboda mugun hali da baƙin kishi." Inna ta faɗa tana kama ƙofar ɗakin ta rufe har da sanya mata mukulli. Da sakakken baki Abba ya bi ta tsabar mamaki. Yana da na sani akan auren da Innar ta yi, gashi ko kwana ɗaya ba a yi ba amma tana ta kawo musu matsala. Daga matsalar ta faru ɗazu yanzu ma ga wata tana kunno kai. Ya ce, "Haba Inna, wace irin magana ce wannan? Kin taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Ka ji ni da ja'irin yaro, to ƙarya zan maka? Na ce maka ƙarya zan yi maka? Mutumin da yanzun nan ya koro mu daga ɓangare na? Shi sabon uban naka ma ko suturar arziki babu a jikinsa ya taho, amma ya mai da shi ya sako ɗan kamfai. Da ba don haka ba, ai da yanzu tsirara za ka gan shi."
Da ido Abba ya bi Jauro, aiko ya sauke idonsa akan wandon Jauro, wanda shi gaba ɗaya Jauron nema yake ya fita hayyacinsa saboda wannan maganin da ya shafa. Ta ce, "Haba baby, yanzu dan Allah me haka? Jibi jikinka fa kamar wani doki yana hamimiya. Haka kawai da ka koma ɗaki baka sanyo suturar arziki ba." Inna ta faɗa ranta a ɓace, idanuwanta na kansa. Wata irin kunya ce ta rufe Jauro, duk da shi kaɗai ya san abin da yake ji. Kallon su kawai Abba ya yi, a zuciyarsa ya ce, "Yau dai na ga abin da ya fi ƙarfina. A ce wai mijin mahaifiyarka yana tsaye a gabanka da gajeren wando, wannan wace irin rayuwa ce haka?" A fili kuwa cewa ya, "Inna, dan Allah mu je in taka mu koma ɓangaren ku," ya faɗa yana kallon su dan ya ga su ko a jikinsu. Ikon Allah, wai na zaune ya faɗi. Sa'adu, ni kake kallon tsabar ido na kake faɗa min mu tafi ɓangare na, sai ka ce wanda suka zo da mugun abu. In faɗa maka fatalwar ubanka malam tana can ɓangare na, amma ka ce wai mu zo ka raka mu? Dama ai ba kai ka rako mu nan ɗin ba. Ya ce, "Allah ya baki haƙuri inna." Banza ta yi masa, idanuwanta akan Jauro da ke ta faman haɗa gumin wahala. Ta ce, "Wai ni kuwa baby, me yake damun ka ne? Naga sai karkarwa kake yi, ga gumi yana damun ka. Idan fitsari kake ji ai ya kamata ka je ka yi ko?" Shi kuwa Jauro ko kaɗan ya kasa farta komai saboda shi kaɗai ya san halin da yake ciki a wannan lokacin. Sai wani zara idanuwa yake yi, ya rasa yadda zai yi. Ya ce, "Baby, a ba mu ɗaki kawai a nan sai mu yi kwanciyar mu, tunda kin ga ai da nan da can ɗin duk ɗaya ne. Haba, ya ma za a yi mu kwana a nan, sai dai a je a kori fatalwar mu koma ɗakin mu. Ai ɗakin mutum sirrinsa. Inna, bari in je in gani," cewar Abba. Yana kama hanya ya buɗe ƙofar ya fita ba tare da ya jira cewarsu ba. Yana zuwa ya shiga duba ko ina, amma babu kowa. Dan Abubakar ɗin ma suna fita shi ma ya fice, don dama burinsa kawai ya tsorata su, kuma ya san tunda suka fita to ba za su wuce ɓangaren kowa ba sai na Abba. Haka Abba ya shigo ɓangaren bai ga kowa ba. Har ƙuryar ɗakin ne leƙa amma bai ga kowa ba. Haka ya fito ya koma ya kira wasu inna. Da ƙyar suka koma, sai da suka tabbatar babu komai suka shiga, don a zaton su ko fatalwar ta tafi. Bayan sun tabbatar babu kowa, Abba ya yi musu sallama ya tafi, su kuma suka shige ɗaki abinsu. Washe gari tun kan na shiga ɗakin inna nake jiyo sautin kukanta, sai yi take tana face hanci. Ina shigowa na yi tozali da inna kwance magashiyan tana kuka abinta. Shi kuwa gogon yana gefe ya ɗora kan inna akan cinyarsa, sai aikin lallashi yake yi akan ta yi haƙuri ta daina kuka. Fa'i take, "Haba Jauro, yan tsakani da Allah baka dubi tsufana ba, ka haike min kamar wata budurwar amarya." Ya ce, "Haba Delu, ki haƙuri mana, duka duka awa 8 ne fa. Amma insha Allahu gobe za a sassauta. Na rantse miki da girman Allah, irin wannan gyara da kika sha, ai ko kande lokacin amarcinta bata kai ki ba." Wani irin washe baki inna ta yi jin an yabe ta, amma kuma wani raɗaɗi da ya ziyarce ta sai ya hana ta darawa sosai. A hankali ya kama hannun ta tashi zaune tana ɗan ciccije baki. Ai wata azaba ce ta ziyarce ta, nan ta shiga raka salati. Ya ce, "Haba Delu na zunzurutun maƙwallatan zuciyata, ai wallahi kin fiye min mata dubu. Haba, wace irin delinka, ashe haka kai min aika-aika?" Ta faɗa tana sakin wani marayan kuka. Ya ce, "Haba baby, amarci ne fa, yanzu ma aka fara. Ni tsakanina da ke babu abin da zan ce sai addu'ar shiga aljanna." Yo ba dole ka ce haka ba bayan ka gama da ni? Yanzu Allah na tuba, ko tafiya zan taka da ƙafafuna, ai na san tata ta zan dinga yi. Ta faɗa a ranta a matuƙar ɓaci. Sannan ta ƙara da cewa, "Wannan lantana an yi shegiyar yarinya ƙudurarriya, ita ce ta kai ni gidan mai maganin nan wallahi, gashi ta janyo min wahala. Haba baby, tunda na yaba ai magana ta ƙare ko, gashi ina ta sanya miki albarka. Ita ma Allah ya yi mata albarka domin yarinya ta gyara aure." Ya faɗa yana washe baki. Wata harara inna ta jefa masa don yanzu wani haushinsa take ji, tana ganin ta yaya za ta zo tana tafiya a gaban 'ya'ya da jikoki har ma da surukanta. "Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana," ya faɗa da sigar waƙa yana wani rausayar da kai kamar wani ƙadangaren da ya samu ledar manja. Banza ta yi masa ta shiga ƙoƙarin tashi tsaye tana wani ciccije baki. Ai inna na duro ƙafafuwanta daga kan gadon ta tashi tsaye, sai ga ta saki wani irin ihu mai haɗe da kuka a lokaci guda, don ƙafafuwan nata karkarwa suka shiga yi mata gaba ɗaya, ta ma kasa tsayawa da ƙafarta saboda azaba. Da sauri ta koma ta zauna a karkace, hawaye na bin wani. "Sannu baby," ya faɗa yana kanne mata ido. Kanta ta ɗauke, duk abin duniya ya ishe ta. Allah raba bawa da wahala, wai gwauro a teburin mai shayi.
In ba tsautsayin ta kaba ba, auren shi ɗaɗɗe, ina ni ina wannan aiki fi sabilillahi. Ni yaso da wani ido zan kalli Umar da Sa'adu a ce a daren farkon amarci na ka mai da ni haka? Sai ka ce wata ɗanyar kaza, ko ma in ce kamar wani tsohon buhun siminti. Ya ce, tashi na raka ki ban ɗakin kinji, ya faɗa yana kama hannunta. Da ƙyar ta tashi ya riƙe kafaɗarta, taku ɗaya biyu ta yi, Jauro bai ankara ba, sai ji ya yi ta sakar masa wani uban dundo a bayansa. Da sauri ya dakata yana kallonta da mamaki, fuskar nan ta sharkaf da hawaye. Ya ce, haba Deluna, wai duk amarcin kike yi wa wannan hawayen kamar wata 'yar shekara 13? To a radin Allah ranar amarcin mu da Kande cewa ta yi jamu mu je direba kar ka tsaya amma banda tuƙin ganganci. Amma ke gashi ke ba da waƙar ba, yanzu kuma gashi kin zo kina rangada kuka kamar wacce aka yi miki ba daidai ba. Wani haushi ne da kishi suka turnike Inna. Don a duniya ta tsani ya yabi Kandan nan bare a ɓangaren aiwatar da sunna. Don haka cikin zafin nama ta janye jikinta daga gare shi. Za ta tafi ban ɗakin da kanta, ai kuwa tana ɗaga ƙafarta ta zauna a ƙasa ta karkace. Ya ce, haba Deluna, wannan ai ragwanta ce don Allah. Ta ce, kar ka manta kakar ragwanta ce, yanzun nan na ji kamar ana yanka ni da reza ko adda. Amma kana kiran wai ragwanta, kai mutumin nan ko tsufana ma baka gani, saboda mugun jaraba irin taka kana neman ka lalata min rayuwa. Wallahi tallahi da na sani da haka zan yi zamana ba tare da wani gyara ba. Ni ce har da sama da tsohuwa yarinya, ni ce cicciɓi. Kai, babu wani abu da na raga masa dan duk mu samu ƙara'i mai tsayawa a zuciya. Amma gashi nan kana nema ka mayar da ni kamar wacce aka fiddo daga injin markaɗen kayan miya. Ai wallahi ka wuce gona da iri, yo ina zan iya tafiya da ƙafafuna? Ai sai dai ka kirawo min Shatu ko Lantana, dan na san yau dai sai an yi min rubdugu. Cikin sauri ya ɗauko riga ya sanya mata, ya ɗauko tirikwatan wando na jeans ya saka tare da t-shirt, ya zo ya gifta ta gabanta zai kirawo mata su Shatu. Ai ko giftawar da ya yi duk da halin da Inna ke ciki sai da ya burge ta saboda kayan da ya sanya ba ƙaramin kyawu suka yi masa ba, kuma cikin irin waɗanda suka siyo ne. Sauri yake yi har ya je ya kirawo su. Lokacin ma har wajen ƙarfe 8:30 ta yi. Suna tafiya suka haɗu da Abba da Baba suna tsaye suna magana. Da kallo suka bi Jauro, wani takaici na cika musu rai na kayan da Jauro ya saka, amma babu yanda suka iya, haka suka durƙusa suka gaishe shi, shi kuwa Jauro har da wani saka hannu a aljihu yake yi yana wani ƙwambo. Baba Shatu, lafiya na ga kuna sauri? Baba ya tambaya dan bai kawo komai ba. Yaro man kaza, na yi wa uwarka aika-aika, Jauro ya faɗa a cikin ransa, amma a fili cewa ya gyatumarku ce babu lafiya tana nan magashiyan tana neman ɗauki, shi da na ce bari na samo mata ‘'yan uwanta mata, su suka san yadda kan abin yake, menene ya same ta? Yo ɗan nan ka ke bincike, amarya ce fa, kuma ka san amarya ko ta bozuzu ce sai an haba Baba Shatu. Lantana ta katse Shatu da ke ƙoƙarin sakin layi. Dan su Baba ba su ma gane abin da take nufi ba, ke dai wannan ya da shegen sanabe kike. Yo wane ne bare a ciki? Naga uwarsu ce dai, ai damuwarta damuwarsu ce. Mu je ke in ga halin da take ciki. Ta faɗa tana ɗan faɗansa na tsofaffi, ta wuce ba tare ta jira cewar su Baba ba. Lantana da Jauro suka mara mata baya. Allah ya kyauta. Cewar Abba da Baba da suka haɗa baki wajen faɗa duk da ba su fahimci inda maganar ta dosa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi